Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a yau muke ɗauke da wani sabon littafi mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda Fauziya D. Suleiman, Mrs. Bella Q4Q ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Sararin samaniya ya yi baƙi ƙirin, sai tsawa da cida ake yi. Garin ya murtuƙe, alamar daga lokacin zuwa koyaushe za a iya tsinkewa da ruwa, kasancewar lokacin damuna ne. Sumaye tana tsugunne gaban murhun duwatsu guda uku tana hura wuta da bakinta. Kasancewar karan da take amfani da shi gurin girkin ya jiƙe shakaf da ruwa, shi ya sanya yake ba ta wahala gurin hurawa. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir, ga yamma ta yi, rana na shirin faɗuwa, ga kuma hadari da ke shirin zubar da ruwa. Bugu da ƙari kuma ga tsohon cikin da take ɗauke da shi duk ta jigata ta yi wuƙi-wuƙi da ita. Lanto abokiyar zamanta da ɗiyarta Mari da Salama suna zaune a gefe suna ɓarar tumun dawa suna watsawa a bakunansu da suka gasa. Kallonta suke suna murmushi daga nesa, inda Lanto ta yi ƙwafa gami da furta. A dai magani idan tusa za ta hura wuta. Sumai ta ɗago ta kalle ta kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa ta ci gaba da abin da take yi. Amma har a lokacin idan karen ya huru sai kuma ya mutu. Alu ya shigo cikin gidan cikin gaggawa yana ɗauke da ɗaurin kara tumuli guda a kansa. Yaro ne ɗan kimanin shekaru 8 mai kuzari da kazar-kazar. Sallamar shi ce ta sanya Lanto da ‘ya'yanta waigawa da sauri suna kallon shi. Mamaki da takaici ya bayyana akan fuskarsu ƙarara, domin ba su yi tsammanin dawowarsa gidan ba a wannan lokacin. Burinsu bai wuce a tsuge da ruwa ba, don su ta kasa yin tuwon dare, mai gida ya ta faɗa kamar zai rufe ta da duka. Sumaye ta waiga ta kalli Alu, farin ciki ya bayyana akan fuskarta. Alu ya isa gabanta ya ajiye damin karan yana murmushi gami da furta. A sanda aiki ina. Sumaye ta yi murmushi inda ta yi caraf ta karɓe shi da faɗar. Sannu mai sango, amma ka yi sauri, bai zaton za ka dawo haka da gaggawa ba. Tana faɗar haka ne a lokacin da take ƙoƙarin zarar karan. Murmushi ya sakan mata, ya ƙarasa kusa da murhun tare da furta. Ganin hadari ya gangamo ya sanya na ce bara ne gaggawa. Gashi sai da na kutsa can cikin jeji na samu busasshe. Kuma bara na hura miki wutar, ki koma gefe kawai ki zauna. Sumaye ta yi baya cikin farin ciki. Alu ya durƙusa gaban murhun duwatsun ya fara zare jiƙaƙƙun itatuwan yana sanya busasshe. Lanta da yaranta suka zuba musu ido cikin takaici. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga wuta ta ruru ta fara ci bal-bal. Alu kuwa ya juya ya kalli mahaifiyarsa da ke mai da numfashi ɗai-ɗai saboda wahalar hura wutar da ta yi, ci mata yayi. Ina, na gaya miki na fi kowa iya hura wuta. Sumaye ta yi murmushi tana kaɗa kai gami da furta, ka da iya kawai abin da ka iya. Mai sango ta ba shi amsa. Takaici kuwa da baƙin ciki ya ƙara cikalanta da ‘ya'yanta da ke zaune suna kallon duk abin da ke faruwa. Wani irin hali gare su na baƙin ciki da hassada.
Ba sa ƙaunar ko wuta a ce ta kama ranar girkin Sumaye, matar da bata taɓa kula halin da suke ciki ba, al'amuran gabanta ne kawai a gabanta. Salama ta kalli Lanto cikin tsokana da izgili tana magana, tana kallon Sumaye. Inna, kin taɓa faɗa mana, kamar ni da yanayin yaron nan, da zai iya zamtowa ɗan Dauda a rayuwarsa ta gaba. Amma, na manta, ko za ki tuna mini? Sumaye ta waiga ta kalle su da sauri, domin ta san da Alu suke ɗanta. Abin da Alu ya fi tsana cikin rayuwar shi shine a danganta shi da wannan suna na ɗan Daudu, domin irin fashin baƙin da ake yi wa sunan bai ƙaunarsa. Amma yayanin nasa sun gaya masa wannan suna ba don komai ba sai don su baƙanta wa mahaifiyarsa rai. Da shi, Lanta ta gyara zama tana murmushin jin daɗi gami da faɗin. Kai, tsiyata da ke suna baki da mantuwa. Ai na sha gaya miki, dukkan namijin da ya tashi yana aiki irin na mata, kama daga ɗebo ruwa, ɗauko ice, hura wuta, tankaɗe garin tuwo, da dukkan abubuwan da suka kasance ɗabi'ar mata, to akwai tabbacin a rayuwarsa ta gaba zai kasance ɗan daudu. Gaba ɗaya yaran suka fashe da dariya. Sumaye da Alu suka tsaya suna kallon su cike da tsananin ɓacin rai. Sumaye ta miƙe da sauri ta nufi Alu da ke tsaye yana huci kamar zai fashe da kuka. Inda ta kama hannunsa tana faɗin, "Mai sango, maza ka wuce gidan Inna Wuro ka amso mini sassaƙen nan, ka ji ko? Maza dan Allah." Alu ya kalli yayan nan nasa gami da jan kwafa da furta. A ina ki bari na hura miki wutar, don ki sauri ki kammala girkin. Ban damu da duk abin da suka faɗa ba, kin ji inna? Ki kwantar da hankalinki, kin sha gaya min duk abin da yaro ya wa mahaifiyarsa, to yana samun lada ba ƙarami ba, kuma shi zai kai shi zuwa ga aljanna. Kawai ki bari in ƙarasa miki kawai, kin ji inna? Sumaye ta ƙura wa Alu ido tana kallonsa. Ƙaramin yaro ne, amma Ubangiji Allah ya hore masa baiwa da fasaha sarrafa zance da kuma wayo. Ihun dariyar Lanto da ‘ya'yanta ya ƙara ɗauki mata hankali, ta waiga ta kalle su da mamaki. Ba ta san me ta tsare mutanen ba, tun yaran suna ƙanana ta iso gidan a mazaunin amaryan mahaifinsu, amma har zuwa girmansu ba su taɓa ba ta mutunci ko girma na sakan guda ba. Hakan yana ƙona mata rai. Tsawon zamanta a gidan shekaru kusan 16, ya kamata a ce ta samu wannan darajar. Riƙo hannunta da aka yi ya sanya ta waiga da sauri. Alu ne yana murmushi ya nuna mata tukunyar da ke kan wuta gami da furta. Ina, kalli ta tafasa tukunyar, na miki talgen? Lanta da yaranta suka kuma kwashewa da dariya, amma Sumaye bata kula su ba. Ta kalli Alu tana ƙoƙarin nanata masa abin da ta gaya masa tun fari. Na gaya maka ina buƙatar sai wannan mai sango, maza je ka samo mini. Alu ya ɗaga ido ya kalli sararin samaniya inda hadari ke ƙara haɗowa, sannan ya kalli murhun mahaifiyarsa ya mai da dubansa kanta, don kuwa ta fahimci abin da yake kissamawa a zuciyarsa, amma bata bari yayi ƙoƙarin furtawa ba, ta katse shi ta hanyar ƙara jaddada abin da ta faɗa masa tun farko. Alu ya ɗaga kanshi alamar to, sannan ya hanya fita da gudu. Lanto ta bi shi da kallo gami da riƙe haɓa tana kaɗa kai. Tabbas idan kana wannan duniyar za ka ga abubuwan mamaki da za ka gaza cewa komai. Ban taɓa ganin irin wannan rayuwar ba bayan a gidan da nake ciki. Ɗa namiji ya kasance haramun a yi mu'amala da shi, shine abin ja a jiki, tamkar ɗiya mace. Ta yi ƙwafa tana hararar sashin da Sumaye take. Sumaye bata kula ta ba, ta nufi gurin da garin tuwon yake aje, ta ɗauko ta fara zubawa cikin ƙwarya. Dama tana da ruwanta cikin kwatanniya, don haka ta isa gurinta ta ɗiba ta fara ƙoƙarin talga tuwon. Duk abin da Lanta take faɗi na habaici da ƙazafi akan kunnanta har dariyar da yaranta ke yi. Can ƙasan zuciyarta tana tausayin Lanto domin tana ganin aibin koyawa yara musamman mata irin waɗannan halaye, don kuwa su ne wata rana za su kasance gidan miji. Gashi kuma ta san rashin sauraron rediyo ke sanya Lanta yin komai, musamman faɗakarwar da ake yi a gidan rediyon Garanti, don kuwa an bar ta a baya. Sumaye ba ta kasance mai ilimi ba, domin garinsu babu wasu makarantu na Islamiyya da na addini. Idan aka ɗauke wata makarantar allo da ke can hayan garin, wacce sai an tsallaka ruwa ake zuwa. Kasancewar su mata ba sa zuwa wannan makaranta, sai dai tsofaffi masu karatun tsakar ɗaki kan shiga gida-gida suna koyar da su. Da zarar an yi wa yarinya aure kuma shi kenan, sai dai ta mai da hankalinta ga bautar gidan miji, maganar karatu kuma ta ƙare. Sai ta fara girma ayyukan gida za su ragu. Amma kuma ita Sumaye tana da ƙwaƙwar jin rediyo wacce ta tara kuɗi da ƙyar ta siya. Kusan ita ce mace ta biyu da ke da rediyo a garin. Sau da dama za ka ga mata sun zagaye ta suna jin rediyon, amma ba ta fiye samun damar kunnawa ba, kasancewar babu hanyar siyan batir sai an shiga babban gari ko binni, wanda tsananinsu da babban ƙauyen da suke hawa motar da za ta sada su da binni kusan tafiyar kilo 3 ce. Don haka sai ranar kasuwa ake samun siyo mata batirin idan tana da kuɗi a hannunta. Wannan kenan. Sumaye ta kammala talgen ta fara zubawa cikin ruwan da ke tafarfasa, tana juyawa da muciya aka fara yayyafi. Lanto da yaranta suka tashi da gudu suka shige cikin ɗakinsu wanda ya kasance na ƙasa suna dariya. Sumaye ta tsaya cikin damuwa, ta ɗaga kai tana kallon ruwan wanda ya fara saukar mata akan fuskarta, ta mai da dubanta ga karan da ta sanya cikin wuta, don kuwa ruwa ya fara sauka a kansa kaɗan-kaɗan, inda duk inda ruwa ya taɓa wutar sai ta mutu. Idanuwanta kuwa suka kawo ƙwalla, tausayin kanta da irin faɗan da Malam Bello zai yi idan ya dawo. Bata kammala tuwon daren ba, ya bijiro mata. Durƙusawa ta yi baiwar Allah, ta fara ƙoƙarin mai da kararen tana hurawa. Yayyafin bai ƙaru ba, haka zalika bai ragu ba, amma wutar bata mutu gaba ɗaya ba. Hakan ya bata ƙwarin gwiwa ci gaba da yin abin da take yi. Kamar an wurgo shi, sai ga Alu ya dawo da gudu cikin gaggawa. Rigar da ke jikinsa 'yar shara ce ta yadin ɗan Madina wanda ruwa ya jiƙe sharkaf. Inda ta kalle shi da bakinta a buɗe tana faɗin, "Mai sango har ka dawo?" Ya ɗaga kai yana haki gami da cewa, "Na dawo inna, a can ba ga ruwan da ake yi ba, amma a nan ba a yi da yawa." Ya miƙa mata sassaƙen da ke hannunsa wanda babu ko leda a jikinsa.
Gashi ta ce tana gaihe ki.
Sumaye ta amsa tana murmushin jin daɗi inda ta ce da yaron nata, "Allah ya maka albarka, maza ka wuce ɗaki, kada ruwa ya ƙara dukanka." Alu ya kaɗa kai gami da furta,
"A'a, ina ki je ɗaki ki zauna ki huta tunda ba kya jin daɗi. Bara na kular miki da wutar, kada ruwa ya jiƙa ki, ciwon ki ya tashi."
Sumaye ta yi murmushi ta nufi hanyar ɗakinta domin ba ta son hana shi aikin ladan da ya niyya. A cikin ranta tana gode wa Ubangiji Allah da ya ba ta Alu mai ladabi, mai biyayya, yaron da za a iya ɗaga shi a idon duniya. Ta yi alfahari da shi. Har zuwa sanda ta kammala tuwon daren, ruwan nan bai tsuge ba, sai dai kamar jira ake ta kammala kwashewa cikin kwanuka, ta miƙa kowa nashi, ruwa ya kece. Lokacin tana kwance a kan gadonta na ƙarfe, ta yi murmushi da gode wa ilahi da ya sanya sai yanzu ruwan ya kece, inda ta kai dubanta ga Alu wanda ya fara bacci, inda dama sai da ya ci tuwon shi ya ƙoshi. Murmushi ta saki, haihuwarta 8, amma dukkansu ba sa zama. Wani wata 3 yake ya mutu, wani shekara, wani wata 5, Alu kaɗai Allah ya bar mata, wanda shi ne ɗa na biyar cikin ‘'ya'yan da ta haifa, sai kuma ƙanne guda uku da su ma suka rasu. Shi kansa Alu ba ta taɓa sanya rai zai kai wannan lokacin ba, amma sai da Allah ya raya mata shi. Domin an sha gaya mata tun da wabi take yi ba za ta samu ɗan da zai rayu ba sai ta yi haihuwa 10. Amma cikin ikon Allah, Alu ya rayu har tsawon shekaru 8. Hakan ya sanya suka shaƙu. Ba ta da abokin hira sai shi, kasancewar ba sa zaman jituwa tsakaninta da kishiyarta. Lanto tana daga cikin matan da ake labarin kishinsa a cikin garin Samɓauna. Sannan shi kanshi mai gidan nata ya kasance mutum ma'abocin faɗa da saurin fushi. Shi ya sanya ta kasancewa cikin damuwa domin babu wanda za ta gaya wa abin da yake damunta. Alu shi ne wanda take zama da shi, ta hira ta jin daɗi, wanda hakan ya sanya kishiyarta, ko in ce abokiyar zamanta, da yaranta tsangwamarta. ‘'Ya'yan Lanta 7, maza 3, mata 4, mazan su ne manya. Don haka ba sa gidan dan kuwa an kai sa almajiranci. Domin kusan ɗabi'a garin ce duk yaran akan fita da su binni yin karatu wanda aka fi sani da almajiranci. Don haka sai matan suka rage su ne a gabanta. Babbar cikin matan Salame ita ce mai shekaru 14, sai mai bi mata da take shekaru 12, sai ta uku mai shekara 5, ƙaramar kuma shekara ta 3. Daga kanta bata ƙara haihuwa ba. Hakan kuma ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Don haka kullum cikin hanyar da za ta samu ciki take. Bayyana wannan ciki na Sumaye ya ƙona mata rai ƙwarai da gaske, har ya zamanto bai barinta ta saki, don kuwa tana burin a ce Alu ya faɗi ya mutu kamar yadda sauran 'yan uwansa ke yi. Amma sai ta ga saɓanin haka, zatanta kullum ƙara girma yake yi. Wannan shine abin da ke ci mata tuwo a ƙwarya. Sai kuma wannan cikin na jikin Sumaye wanda bata san me za a haifa nan gaba ba. Rayuwar gidan mai mutuwar wahala ce, domin mai girki ita za ta surfa, ta daka garin tuwo, ta ɗebo ruwa a rafi, sannan ta yi girkin. Don ma girkin sau ɗaya ake yi tak a rana, shi za a ci da daddare, a ɗumama shi da safe, sai kuma a ci da rana idan ya yi saura. Idan kuma bai yi saura ba, sai mutum ya nemar wa kansa abin da zai ci da rana da yaransa, kamar tafasa ko kuma sauran kayan amfanin gona idan lokacinsu ne. Idan kuma ba lokacinsu ba ne, sai mace ta daka fura kamar ta sati guda suna damawa da ruwa suna sha. Wannan ita ce kusan al'adar dukkan mutanen garin, domin babu wadatar arziki a garin bayan noma da kiwo. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Rayuwar dukkan matar garin tana cikin wahala, domin tsakanin mace da namiji shine ya yi noma ya kawo mata ɗanyen abinci. Ita za ta sassaƙa abin da za a dafa, sannan ta daka kuka ko kuɓewar miya. Ita za ta samarwa kanta da daddawa, gishiri, manja ko barkono, wanda su ne kayan haɗin miyar kawai. Lanta kuwa ba ta da matsalar samun dukkan waɗannan abubuwan, kasancewar tana da ‘ya'ya mata da takan ɗora musu talla musamman ranar kasuwa su kai mata su siyar. Amma a ɓangaren Sumaye abin yakan zamo mata mai wuya, hakan ya sanya take amsar surfi ko wani abin da za ta samu kuɗi ta sai waɗannan kayan. Daga kayan lefe sai kuma idan mace ta haihu, miji ya mata zanin goyo. Kamar kullum Sumaye ta kwana tana juyi, ba ta iya bacci ba domin nauyin cikin da ke jikinta. Tana kallon Malam Belɗo da ke baccin shi a babban gadon ƙarfe wanda ya zamto nashi ɗaya. Shi kuma Alu yana kwance a kan ƙaramin gadon, ita kuwa tana zaune Bisa tabarmar karauni ta jingina jikinta da garun ɗakin. Hakan nan rayuwa ke zuwar mata ko da yaushe, musamman idan tana da ciki. Amma akwai wani abu da ke damunta cikin ranta. Hakan ya sanya duk lokacin da ta kalli Alu sai idan ta ya cika da ƙwalla. Kullum ta yi sallah tana addu'a akan wannan abin da ke yawo cikin ranta gami da ɗanta. Ta miƙe tsam daga inda take, ta taka da ƙyar kasancewar ƙafarta akwai kumburi. Ta kai dubanta ga mai gidanta Belɗo, ta ƙara kallon ɗanta Alu, ta isa kusa da shi, ta zauna ta ƙura masa ido. Hannu ta sanya bisa goshinsa, ta fara addu'a tana tofawa a hannuwanta tana shafa masa. Duk da ba wani ilimin kirki gare ta ba, amma ta ji a rediyon Garanti ana cewa ka yi addu'a gwargwadon abin da ka iya. Don haka, Fatiha da Suratul Ikhlas su ne abin da ta iya, don da su take yi wa yaron addu'a a kullum. Ta jima tana masa addu'a, amma ba ta san mai ya sanya yau zuciyarta ke rawa, gabanta ke faɗuwa a kan yaron ba. Tana ji kaman za ta iya mutuwa ta bar shi. Tana ji kaman yau ne dare na ƙarshe da za su ƙara rayuwa tare. Tabbas wannan cikin da ke jikinta yana daga cikin da ke ba ta wahala ƙwarai da gaske a rayuwarta. Sannan shi ne cikin da ya daɗe a jikinta har ta wuce ƙa'idarsa. Idan ba ta yi ɓatan lissafi ba, kusan watan shi 11 kenan yana jikinta. Hakan ke sanya hankalinta tashi a duk tan da ta tuna halin da Alu zai iya shiga bayan ta bar duniya, ko kuma ɗaya tunanin da ya fi damunta cikin ranta. Sai wajen gefen sallah azuba ta samu bacci ya ɗauke ta, shi ma ba mai daɗi ba, domin tana yi tana farkawa. Sabo aka ce turken wawa. Tun da gari ya waye, Sumaya ba ta jin daɗin jikinta, duk abin da take ƙarfin hali kawai take, amma ba ta jin daɗin komai. Alu yana ta faman kaiwa da komowa, yana ɗauko mata ruwa. A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda Fauziya D. Suleiman, Mrs. Bello Q4Q ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.